1,500. Ɗan Najeriya sai ka tambaya wanda ake cewa za ka yi rayuwa akan dala 10 a kowane rana. To nawa ne dala 10 a kuɗin Najeriya? Kana da daman samu? Kana samu?
Eh, wannan ma abin dubawa ne.
Ka gane? So in ka ce an ci gaba, sai in ce maka eh to muna raye.
A kwanakin nan, a 'yan kwanakin nan, abin da ya mutsa hazo ko kuma abin da yake zukatan al'umma shine kamar batun juyin mulki. So mu
Menene ra'ayin 'yan ƙasa akan maganar juyin mulki? Menene ma tukunna juyin mulki? Menene yake kawo juyin mulki? Menene yake sa a yi juyin mulki? Idan an yi, 'yan ƙasa suna na'am da shi, za su yi na'am da shi, ko kuma su da kansu, kamar yadda ake ya faru a ƙasar Turkey, aka yi juyin mulki, 'yan ƙasa ne suka je suka kama waɗanda suka yi juyin mulkin da hannayensu. Suka imprison ɗinsu and abubuwa kamar haka. To sai an kai wannan lokacin level of wannan abin ɗin patriotism ɗin a Najeriya, yawa kishin ƙasa, kafin 'yan Najeriya, kafin ma ka fara tambayan, okay, juyin mulki daidai ne ko ba daidai ba ne.
Wannan yanayin kishin ƙasa misali,
Ga 'yan Najeriya
Kamar akwai wani sanannen lauya, babban masani misali, lauya da na ji yana magana cewa a yanzu matakin da ake cikin Najeriya ta wuce wannan magana, ya kamata a ce an daina ma tunani, an daina hasaso wani abu da ya shafi, da ya danganci juyin mulki misali, saboda yana daga cikin rashin wayewa, yana daga cikin abin da ke koma baya.
To bar amma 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 bai barka ji, barka ji, menene wayewa ne na 'yan ƙasa ne?
Misali, ka yi haƙuri in sauka, Wayewa na 'yan ƙasa.
Ka ci abinci ko yaranka su ci abinci, ka kai su makaranta, ka biya musu kuɗin makaranta, ka sutura su, ka samu gidan da za su zauna, da shine waye 'yan ƙasa.
Kuma a samu ingantaccen tsaro misali haka.
Yawwa. Idan ko babu wannan a Najeriya a yanzu, wayewa ba ta zo ma 'yan Najeriya.